Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ciwon Rai, kashi na uku. Zaƙiya, da ikon Allah sai na gano bakin zaren, kuma sai na yi wa tufkar hanci. Na san za ki iya. Hilal Motors and Sons babbar ma'aikata ce ta sayar da motoci kuma shahararriya wajen jigilar motoci daga ƙasashen ƙetare. Suna da rassa daban-daban a jihohi kusan guda 10. Babban ofishinsu na can daura da gidan kallo na Marhaba da ke Farm Center, ƙaramar hukumar Tarauni a Kanon Dabo. A can Nuraini yake aiki, shi ne jami'in hulɗa da jama'a a kamfanin. Akwai wata sakatariyarsa mai suna Rahima. Tunanin sakatariyar ne ya soma ɗarsuwa a zuciyar Falmata. Sun san juna tun da jimawa. Budurwa ce da za ta iya kai shekaru 19 zuwa 20 da soma shakar iskar duniya. Wani sa'in takanas takan je har gida su gaisa da Falmata, sai dai a mafi akasarin lokuta sun fi haɗuwa a sa'ilin da Nuraini kan ɗauki Falmata su je ofishinsa idan babu wani abun da za ta yi. Mai yiwuwa ta iya taimaka min wajen gano wacce ke barazanar ƙwace min miji. Falmata ta raya a ranta, tsoro ya ɗanɗarsu a zuciyar Falmata bayan da tunanin kamannin Rahima ya faɗo mata. Rahima doguwa ce, wankan tarwaɗa, tana da kyan diri, ai kuwa ta fi ni kyau. Falmata ta raya a ranta, gashi ta iya ɗaukar wanka. Falmata ta tuna da irin yadda Rahima ta iya yin murmushi. Falmata, kin iya gabatar da labarai. A gaskiya Nuraini na matuƙar ji da ke. Kin yi matuƙar dacewa da miji na gari. Kun dace da juna. Mabambantan kalaman da ta faɗa mata a lokuta daban-daban ne suka soma dawowa suna fareti a farfajiyar ƙwaƙwalwarta. Shin ko Rahima ce ke neman ƙwace min miji? Falmata ta tambayi kanta. A matsayinta na 'yar jarida, ta san hanyar da za ta bi ta gano amsa. Ƙarfe 1:20 na wata ranar Litinin, Falmata ta buga wa Nuraini waya, kamar yadda ta yi tsammani, a kashe ta ji wayar tasa. Lambar wayarsa ta ofis ta nema, bayan burari da wayar ta yi na wasu tsirarin sakanni aka amsa wayar daga can ɗaya ɓangaren. Muryar namiji ce, a taƙaice kuma a gurguje suka gaisa. Don Allah, so nake na yi magana da Nuraini. Nuraini baya nan. Ya yi nisa ne? Tun ɗazu da ya fita. Don Allah, ya bar sallahun wajen da ya tafi? A'a, bai bari ba, amma dai ina kyautata zaton ya kusa dawowa. Rahima fa? Rahima? Eh, ina so na bata sallahu. Ai kuwa ita ma bata nan. Don Allah, ina ta tafi? Aka ɗan yi shiru na wasu tsirarin sakanni daga can ɗaya ɓangaren. Ita kanta ta san tambayar na da ƙarancin ma'ana, abinda a layin aikinta ake cewa irrelevant question. Amsar da aka bata sai da ta gwammace da ma bata yi tambayar ba. Tare suka fita. Tare suka fita? Bata san lokacin da ta maimaita tambayar ba ta hanyar ɗaga murya har sai da ta yi nadama. Wace ce ke magana? Katse wayar ta yi. Tare suka fita? Da nana ta maganar a zuciyarta wacce ta soma bugawa da sauri da sauri. Ta samu amsar da take nema duk da cewa jin amsar bai yi mata daɗi ba. Shin dama duk lokacin da zai fita tare suke fita? Falmata ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take zaune a kai. To idan sun fita ina suke zuwa? Ta tambayi kanta. A can wajen ta yake cin abinci? To amma menene dalili? Ta soma kaiwa da komowa. Ko dai Rahima ce ke neman yi min ƙwacen miji? Gidansu yake ɗaukar ta su tafi ko kuma wani waje? To wanne waje suke zuwa? Wataƙila cin abinci kawai suke fita, amma bayan sun ci abinci me suke yi? Nan take ta ji wani irin dunkulen abu ya taso mata, tun daga ƙahon zuciya yau sama yana neman hana ta numfashi. Ya zama dole na ɗauki mataki. Kusan 11n dare yau Nuraini ya koma gida. Yau bai damu ya yi koda sallama ba, kai tsaye ya nufi ɗakinsa. Masu iya magana na cewa haƙuri hatsin tukunya ne, idan ana ɗiba yau da gobe, wata rana zai iya ƙarewa, kamar yadda a yau haƙurin Falmata ya nemi zuwa ƙarshe. Daga ina kake? Ranta a ɓace ta wurga masa tambayar. Tsayawa ya yi cak, sai dai bai waiwaya ya dube ta ba. Kafin ya samu damar bata amsa, ta ci gaba da magana a fusace. A gaskiya ni na gaji da irin wannan halin naka. Me kake nufi? Juyowa ya dawo ya tsaya kusa da ita. Matuƙar ɓacin ran da ke addabarta bai sa ta kula da tangaɗin da Nuraini ke yi ba a yayin da yake tafiya, sai dai yana tsayawa a gabanta wani hamamiya da hancinta. Mi kika ce wa? Cikin wata murya mai cike da maye ya faɗi hakan, sai a lokacin ta kula ko tsayuwa waje ɗaya ya kasa yi, sai faman layi yake kamar zai faɗi. Giya ka sha? Anya kuwa kai ne? Wanne irin abu yau ta baka ka sha? Tun kafin ta rufe baki, ta ji saukar mari a kuncinta na dama.
Wani tas! Mutumin da ko nuna mata ɗan yatsa baya yi, amma yau shi ne ya kwaɗa mata mari. Ganin yanayin da yake ciki ya fi zafin marin tare mata da hankali. Tabbas ba a cikin hayyacinsa yake ba. Giya ya sha ko kuma wani abu mai bugarwa? Tunawa ta yi shi a tsarinsa ko lemon kwalba baya sha, ta fuskar kayan maye kuwa shi ko sigari bai taɓa busawa ba. Amma sai gashi yau ya je ya daga yau kya ƙara. Yana faɗin haka ya juya ya nufi ɗaki, yana tafe yana haɗa hanya, kamar wanda ya yi marisa bayan ya sha maro. Kasa motsawa ta yi daga wajen da ya tafi ya barta a tsaye, kamar yadda ta kasa sauke hannunta daga dafa kuncinta da ta yi. Abin ya fi kama da mugun mafarki fiye da mummunan labari. Hawayen da ke ɗiga a zuciyarta ya fi wanda ke malala kan kumatunta ta farfasa ruhi. Shin dama Nuraini ɗan giya ne? Kawai ɓoye min yake yi? A hanzarci ta bawa kanta amsa. Nuraini baya shan giya, ko sigari baya zuƙa. Domin sun yi jimawar da babu wani halinsa da bata sani ba, tana sa ran yau ya fara shan giya. To wane ne ya koya masa shan giya? Rahima ce? To amma ita ma bata yi kama da 'yan giya ba. Menene dalilin da ya sa Nuraini ya je ya sha giya? Wannan tambayar ita ta fi tsaya mata. Wani abu mai kama da tsinin kibiya ya soki wani sashi na cikin ƙoƙon kanta. Shin ko ni ma zan fuskanci irin rayuwar da mahaifiyata ta fuskanta? Wannan tambayar ce ta zama tamkar wata ƙaƙƙarfar iskar da ta soma kaɗawa, tana ƙoƙarin bankaɗo wasu shafuka, shafukan da ke cikin wani kundi da ko kaɗan Falmata ba ta son bincikawa, domin a cikinsu akwai abin da ba ta son tonowa, akwai labarin da ba ta son bayarwa. A wani ɓangare na arewacin Najeriya, cikin wata jiha mai suna Jigawa, can cikin ƙauyukan da ke garin Haɗeja, akwai wani fitaccen ƙauye da ake kira da suna Dawa. Ƙauyen na da girma ba laifi. Mafi akasarin mutanen da ke rayuwa a wannan ƙauyen asalinsu bare-bari ne, sai kuma tsirarun ƙabilun Hausa Fulani. Katafaren kogi da dajijjika ne suka yi wa ƙauyen ƙawanya. Noma da kamun kifi da kiwo ne manyan sana'o'in da mazauna wannan ƙauyen ke yi, baya ga farauta da wasu ke yi daga lokaci zuwa lokaci. Kasancewar yanayin ƙauyen na da daɗin zama, ya sa aka wayi gari Hausawa 'yancin rani suka yi yawa a cikinsa. Wannan ne dalilin da ya sa da yawa daga cikin bare-bari yin watsi da al'adunsu tare da rungumar na Hausawa. Babban abin da aka fi runguma 100% shine shi kansa yaren na Hausa. Sai da aka wayi gari ingantaccen yaren Barbanci a bakin tsofaffi kaɗai aka fi jinsa. Masu tasowa babu yaren da ya fi saurin zama a bakinsu kamar Hausa, baya ga kwaikwayon al'adunsu. Masu nazari na ganin wannan ci gaba ne ga bunƙasar Hausawa, sannan a lokaci guda koma baya ga yaren na Barbarci. Mafi akasarin gidajen da ke garin na ƙasa ne. Kaso mai yawa na mazauna ƙauyen talakawa ne, amma masu rufin asiri daidai gwargwado. A ƙauyen aka haifi Falmata. Daga cikin tarin marayun da ke rayuwa a ƙasar Najeriya, waɗanda ba lallai ne a ce gwamnati zamansu ta san da ba, akwai wata yarinya da ta taɓa rayuwa a cikin wannan ƙauye. Sunanta Hauwa, amma an fi kiranta da suna Kulu. Siririya a siffance, wankan tarwaɗa a launance, ba ta da tsayi sosai, akwai tsago biyu a kumatunta, nuni da cewa cikakkiyar 'ya ce ga bare-bari. Tun tasowar Kulu ta fuskanci babu wani abu a rayuwarta face kunci, tsanani da baƙin ciki. Sai dai hakan ba zai rasa nasaba da yadda aka yi tun farko aka same ta ba. Ranar wata Asabar, rana mafi tarihi ga ƙauyen, sai dai mummunan tarihi ne, domin a ranar ne aka wayi gari da labarin kyakkyawar tsintar wata jaririya a bakin kogi. Wannan lamarin ba ƙaramin girgiza tunanin al'umma ya yi ba. Ire-iren labaran da suka sha ji na faruwa a birane, yau ya faru a ƙauye. An tsinci yarinya ne daga tsagu irin na bare-bari. Babbar alamar da ke nuna cewa mahaifiyarta babarbariya ce, tare da wata takarda aka tsinci jaririyar, rubuce kan takardar ɓalo-ɓalo cikin manyan haruffa, Hauwa Kulu. Tun Kulu na ƙarama ta fuskanci bambancin da ke gagarumin tsakaninta da sauran yara. Ba kasafai suke son yin wasa da ita ba, saboda a wasu lokutan suna cikin wasan, za a zo a ɗauke yaran a barta ita kaɗai. Wani sa'in idan sun yi faɗa, takan ji an kira ta da suna shegiya, tun ba ta fahimtar abin da kalmar ke nufi, har aka wayi gari ta fara gane ma'anar hakan. Kafin ta kai shekaru 7 a duniya ta gane cewa ita 'yar tsintuwa ce. Bulama shine mutumin da ya amince ya karɓi Kulu tun lokacin da aka tsince ta a bakin kogi. Sai dai tun yarinyar na da shekaru 4 a duniya, Allah ya yi wa Bulama rasuwa, don haka ta taso a gaban matarsa Ƙyallu, ‘ya'yansu uku duk mata. Tun lokacin da Bulama ya kai wa matarsa Ƙyallu jaririyar da aka tsinta, ta nuna rashin amincewarta, domin a ganinta tamkar wata masifa ya kawo musu. Sai da ya yi matuƙar ƙoƙari kafin ya iya shawo kanta ta haƙura, sai dai bayan rasuwar tasa, tunaninta ya soma sauyawa. A hankali ta soma nisanta Kulu da ragowar ‘ya'yanta. Idan har ana sabo da wahala, to Kulu tun tana shekara 4 a duniya ta soma sabawa da yunwa, tare da jin baƙaƙen kalamai. Kafin ta cika shekaru 7, ta ƙware a harkar tallace-tallace tare da dukkanin ayyukan wahala na gida, waɗanda suka haɗa da gurzar wanki da girki da ɗebo ruwa a kogi. Bayan da ta kai shekaru 9 ne ayyukan suka ƙaru, wannan karon har da kiwo kamar wata 'yar Fulani. A lokuta da dama Kulu kan zauna ta yi ta hakan ne rusa kuka, kaɗai a hasashenta ke sa ta jin sanyi-sanyi a zuciyarta. Bayan da ta cika shekaru 12 ne har tilasta mata aikin gona aka dinga yi kamar ɗa namiji. A wannan lokacin ne wasu tambayoyi guda biyu suka soma ɗarsuwa a zuciyar Kulu. Shin wace ce mahaifiyata? Menene dalilinta na jefar da ni? Lokacin da Kulu ta isa aure bata da wani tsayayyen manemi, ba wai don bata da kyau ba, duk da irin matuƙar tasirin da aikin wahala ya yi a jikinta, bai hana kyawunta bayyana ba. Sai dai kasancewar kusan kowa a garin na da labarin cewa 'yar tsintuwa ce, ya sa ba mai sha'awar ya je neman aurenta. Wasu ma ko sun fara yunƙurin nuna suna son ta, iyayensu ne ke taka musu burki. Ko da a ce mutum daga wani ƙauyen ya zo ya ganta, da zarar ya nuna yana son ta, za a samu wani ya tare shi, ya tsegunta masa cewa bata da asali. Haka Kulu ta kasance bata da samari, bata da wasu ƙawayen kirki. Wannan ne ya tilasta mata sabo da wata irin kaɗaitacciyar rayuwa. Tun Kulu na da shekaru 7 a duniya ta soma fama da wani azababben ciwon kai, wanda a duk lokacin da ya tashi, yakan yi yunƙurin fitar da ita daga hayyacinta. Rashin gata ya sa ba a samu wani tsayayye wanda ya damu da ƙoƙarin nema mata magani ba. A duk ranar Litinin akan ɗora wa Kulu tallan kifi ta kai garin Marma. Marma wani gari ne da ke kusa da ƙauyen da Kulu take, sai dai akwai 'yar tazarar tafiya a tsakani, don sai an ratsa ta wani ƙwarya-ƙwaryar daji kafin a isa garin. Marma babban gari ne wanda a duk ranar Litinin kasuwar garin ke ci. A ƙasa Kulu ke tafiya, da sassafe take fita kuma ba ta komowa sai wajen dab da magariba, sai dai ko idan ta taki sa'a, ta sayar da kifin da wuri. Ƙafafunta sun saba da yin kaushi da faso, jikinta kullum cikin datti, gashin kanta ya saba da ɓoye ƙwarƙwata, kullum yarkace-yarkace cikin tsummokara, babu arabi babu boko. Tana matuƙar sha'awa idan ta ga yara na zuwa makaranta, sai ta ji dama ita ce, ina ma a ce za ta samu irin wannan damar, ina ma a ce wata rana rayuwarta za ta sauya, ina ma a ce mahaifiyarta za ta dawo ta neme ta, ina ma a ce wata rana wani mutum zai bayyana ya zo ya ce shi ne mahaifinta, da za ta amince ya ɗauke ta ya tafi da ita wata duniyar, duniyar da ba a zagi balle duka, duniyar da ba a takurawa mutum, duniyar da babu kunci babu tashin hankali, duniyar da ba a ɗorawa mutum talla, duniyar da babu ciwon kai, duniyar da ke tattare da kwanciyar hankali. Tana sa ran wata rana gari zai waye, komai ya zo ƙarshe kafin hawayenta ya gama ƙarewa. A yawon talla da take yi zuwa garin Marma, ta haɗu da wani mutum mai suna Sani, zai kai shekaru 30 a duniya, gajere ne baƙi mai faɗin fuska, bahaushe ne, a garin na Marma yake da zama. Nuna waye yana son ta kuma da gaske aurenta zai yi. Wannan karon ta hutar da 'yan tsirku, don da kanta ta faɗa masa wace ce ita, amma ya ce ya ji ya gani yana son ta a haka. Ɗan kasuwa ne mai tafiye-tafiye, saboda haka ne ma ya yanke shawarar zuwa ƙauyen da Kulu take. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gina musu ƙaramin gidan ƙasa a wata unguwa da ake yi wa laƙani da Guro Yala. Ba da jimawa ba ya nemi aurenta aka bashi. Limamin babban masallacin ƙauyen ne ya jagoranci ɗaura auren. Kulu na sa ran sauƙi ya zo, sassauci zai samu a rayuwarta. Tunda ko ba komai a yanzu dai ta huta da yawon talla, ta zama matar aure. Sai dai murnarta ta koma ciki ne bayan watanni 2 kacal da yin bikin nasu. Uquba ta soma fuskanta nau'i daban-daban. Hankalinta ya yi matuƙar dugunzuma bayan da ta gano mijinta cikakken mashayin barasa ne. Idan ya je ya shawo giyarsa yakan zo ya yi ta kwara mata amai. Wani sa'in yakan hauta da duka, kamar ba zai bar ta da rai ba, sai dai duk da haka tana son abinta, tunda ko ba komai shine mutumin da ya amince ya aure ta. Bayan shekara guda da ta shafe cikin wannan uƙubar ne ta haifi santaleliyar jaririya, ita ta raɗa wa yarinyar suna. Don a cewar Sani tun da ba ɗa namiji ta haifa ba, to bai damu da jaririyar ba, balle a je ga batun raɗin suna. Sunanta Falmata. Falmata ta sharce hawayen da ke fuskarta, tana matuƙar ƙaunar tausayin mahaifiyarta, tana irin yadda mahaifiyarta ta sha wahala a rayuwa, rayuwar da babu sauƙi a cikinta, rayuwa mai ƙarancin wahala da ɗimbin tashin hankali. A lokuta da dama idan Falmata ta tuna da mahaifiyarta, takan yi kuka har ta ƙoshi, takan kasa gudanar da komai na tsawon wani lokaci. Nuraini ne kaɗai ke iya rarrashinta, amma sai gashi shi ma yau ya dawo gida a buge, daɗin daɗawa har da marinta. Abinda ta saba gani mahaifinta na yi wa mahaifiyarta Kulu, baya ga cin mutunci nau'i daban-daban. Shin irin wannan baƙin cikin da yanzu na ji, haka mahaifiyata ta ji lokacin da ta fara gano cewa mahaifina ɗan giya ne? Falmata ta tambayi kanta zuciyarta na ta farfasa. Shin dama ana gadon baƙin ciki a rayuwa? Da ƙyar ta iya rufe ƙofar gida, zama ta kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falo. Tagumi ta rafka gami da dilmiya cikin kogin tunani.
Tunanin da a cikinsa take sa ran mai yiwuwa ta iya gano mafita daga gagarumar matsalar da ke barazana ga kwanciyar hankalinta. Sabo da Kulu ta yi da matsananciyar yunwa ya sa abin bai wani dame ta ba. Sa'ilin da mijinta Sani ya soma azabtar da ita da rashin abinci, rashin kulawa ta musamman, zagi da cin mutunci duk ba bakin abubuwa ba ne a gare ta. Farin cikin da take yi ko ba komai dai a halin yanzu, sunanta matar aure, sunan da a baya wata ta taɓa faɗa mata cewa har ta koma ga mahaliccinta ba za a kira ta da shi ba, kuma a yanzu ba ta yawon tallace-tallace. Tafiye-tafiyen da mijinta ke yi zuwa garuruwa da sunan yawon kasuwanci shine babban abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya. A wasu lokuta yakan shafe tsawon sati 2 zuwa sati 3 ba tare da ya dawo gida ba, kuma da zarar ya dawo baya wuce kwana 2 zuwa 3 zai sake barin garin, kuma babu wani abin a zo a gani da yake zuwa da shi gida. Tun tana yi masa ƙorafi har ta gaji ta daina. Sautari daga maƙota ake kai mata abinci. Azababben ciwon da ke barazanar ruguza mata ƙwaƙwalwa daga lokaci zuwa lokaci ya fi komai addabar rayuwarta. Sai dai ciwon ya fi tayar mata a duk sa'ilin da ta soma tunanin cewa ita ba daidai take da ragowar mutane ba, tunda ita tsintarta aka yi a bakin kogi, bata taɓa sanin iyayenta ba, kuma babu wani alamu da ke nuna cewa nan gaba za ta gamu da su. Shin wace ce mahaifiyarta? Menene dalilin da yasa ta jefar da ita? Kawai gani ta yi ba ta son ta? Ko wani laifin ta yi mata? To wanne irin laifi? Wane ne mahaifinta? A ina yake? Anya ya san da zamanta kuwa? Idan ya san da zamanta, me yasa bai zo ya neme ta ba? Ko dai shi ma baya son ta ne? Shin ko da shawararsa ma aka jefar da ita? Idan haka ne, menene dalili? Da zarar ire-iren waɗannan tambayoyin sun soma bujiro mata, sai ta ji wani abu mai kama da tsinin kibiya ya fara kaiwa da komowa a harabar ƙwaƙwalwarta. Idanunta kan kaɗa su yi jawur, kafin daga bisani kan nata ya ɗauki zafi, kamar kwanon tuyan da aka ɗora a kan wuta. Tana sa ran wata rana za ta samu amsoshin tambayoyinta, tana sa ran wata rana komai zai zama tarihi, tana sa ran wata rana za ta farka daga baccin nan mai ɗauke da nau'i daban-daban na miyagun mafarke-mafarke. Tana sa ran gari zai waye, duk kuwa da cewa gobe da nisa. Lokacin da Kulu ta samu juna biyu, ta sha fama da laulayi kafin ta haihu, hatta maƙota ba su yi zaton za ta rayu ba. A lokuta da dama an sha ɗaukan ta ranga-ranga a kai ta asibiti, yayin da mijinta Sani ke can yana yawace-yawacensa ba tare da ya damu da halin da take ciki ba. Abin da ya sani kawai, matarsa na da ciki, kuma za ta haifa masa abin da yake so. Malam Wakili shine maƙocinsu, manomi mutumin kirki, shi da iyalinsa suka dinga taimakawa Kulu har zuwa lokacin da Allah ya sauke ta lafiya. A daren ranar Sani ya dawo daga wata doguwar tafiya da ya yi, duk da irin cusgunawar da yake yi mata, Kulu sai da ta ɗan ji sanyi a ranta lokacin da ta ɗaga kai ta kalle shi, tana sa ran ko don albarkacin haihuwar da ta yi, zai sa mijin nata ya sauya halayensa, ya dawo gida ya daina yawace-yawace marasa amfani da yake yi, ya daina shan giya, tunda ko ba komai ya zama baba. Kwance ya same ta a ɗaki jaririyarta a gefenta, yayin da wasu matan maƙota ke cikin ɗakin kamar yadda aka saba a al'adance. Bayan da Sani ya ɗauki jaririyar ne kawai suka ga ya fashe da kuka. Ka daina kuka Sani, duk wani abu da ka yi min na yafe maka, Kulu ta faɗi a zuciyarta, saboda a tsammaninta yana yin kuka ne sakamakon takaicin irin cusgunawar da ya sha yi mata, kuma tana sa ran zai roƙe ta gafara. Wani farin ciki ne ya yi ƙoƙarin kai farmaki cikin zuciyarta. Hakika tana matuƙar son mijinta. Kulu, ya kira sunanta. Na'am, da ƙyar ta iya amsawa, sai dai ya ɗan matsa kusa da ita kafin ya iya magana cikin sanyin murya. Ki rasa abin da za ki haifar min sai mace? Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan yafe miki ba. Sai a lokacin ta shaƙi wari da hamamin da ke fita daga baki da numfashinsa. A cikin maye yake. Tun Falmata na ƙaramar yarinya, ta yanke wa mahaifinta hukuncin rataya a kotun ƙolin zuciyarta, sakamakon ganin irin yadda yake cin zarafin mahaifiyarta. Tun bayan da Kulu ta haihu mijinta Sani ya ɗora mata karan tsana, domin shi a nasa duhun jahilcin, haifar mace a farko abu ne da ke alamta faruwar bala'i a rayuwarsa. Namiji ya so ta haifa masa, a hasashensa da namiji ta haifa, to da ɗan zai girma ya zama shahararren manomi ko kuma hamshakin ɗan kasuwa attajiri, amma sai gashi ta haifi mace, don haka ta yi masa laifin da ba zai taɓa yafe mata ba, matuƙar suna tare. Kwanaki 40 da haihuwar Falmata, Sani yi wa Kulu dukan tsiya bisa laifin cewar jaririyar ta hana shi bacci. Sakamakon callara kukan da take yi ba ƙaƙƙautawa, Sani na ci gaba da takurawa Kulu, yayin da ita kuma take ci gaba da ƙaunarsa. Tana sa ran wata rana zai nutsu ya fahimci irin son da take yi masa. Ta so a ce ta haifa masa abin da ya fi so, wato ɗa namiji. Ta yi addu'ar Allah ya sa a haihuwar gaba ta haifi ɗa namiji. Sai dai tun bayan Falmata ba ta ƙara haihuwa ba. Babu alamar da ke nuna cewa mijin nata zai sauya halayensa. Ƙara tsanarta yake yi ta hanyar nisantarta, don yanzu idan ya fara tafiye-tafiye, Wani sa'in yakan shafe tsawon watanni 2 zuwa 3 bai dawo gida ba. Sannu a hankali Kulu ta karkata akalar son da take yi masa zuwa kan ‘'yarta Falmata. Daidai da minti ɗaya ba ta son rabuwa da Falmata, kusan ko da yaushe tana rungume da ‘'yarta. Abinda a halin yanzu ke dugunzuma tunanin Kulu bai wuce hasashen irin yadda rayuwar ‘'yarta Falmata za ta kasance tabbacin ba. Tana da cewa babu wani abu da Falmata za ta gada daga wajenta face kuntacciyar rayuwa mai tattare da baƙin jahilci baya ga matsanancin talauci. Shin ta wace hanya za ta yi wa tufkar hanci? Wace hanya za ta bi don ganin Falmata bata taso a cikin gurɓatacciyar rayuwa ba? Kash, sai dai a nan zan dakata domin saboda ƙarancin lokaci. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba a cikin wannan littafi mai suna Ciwon Rai. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo. Ko dai kar ku manta da yi mini subscribing da liking da comment, sannan da share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina matuƙar godiya. Ko mu huta lafiya.